أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى بإلى يوم الدين، وبعد. آمين. Karatunmu yau za mu tashi shu'uba ta biyar cikin shu'abul iman. Sharu ni sharu. Bayani ya gabata hadisin Sayyidina Umar bin Khattab da rukunan imanin da aka ambata ciki, wanda imani da ranar lahira ya zo a cikin waɗannan rukunai, shine al'imanu bil yawmil akhir. To imani da ranar lahira shine rukuni na biyar a cikin rukunan imani 77. Hadisin yana cewa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Al-imanu bil yawmil akhir ba a wannan hadisin kawai ya zo ba, ya zo a hadisai da yawa, kamar da ya zo a cikin ayoyi da yawa na Alƙur'ani. Daga cikinsu aya ta 4 cikin suratul Baqara, inda Allah yake faɗar sifar muminai, ba ma muminai ba, muttaqai. Daga ciki yake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi, yana daga cikin sifarsu, wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, nabiyar kenan, wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Sifa ce daga cikin sifar ahlul imani, al-yaqinu bi yawmil akhirah, sakankan cewa bisa yaqini da afkuwar ranar lahira. Allah ka samu ta cikin dace da sa'a. Sannan alqur'ani ya nassanta qarara kafircin mutum da ranar lahira yana cikin tawabi'u na kafircewa da Allah. Wanda ya kafirce da ranar lahira ta fuskar musayi afkuwarta ko shakku akan afkuwarta, to wannan ya kafirta da Allah. Suratul Nisa'i aya ta 136 tana cewa wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Wanda ya kafirta da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da jakadun Allah da ranar lahira ya ɓata ɓata mai nisa, mana ba zai ji kira ba. Allah ka kiyashe mu. Har yau Alƙur'ani ya nassanta na daga cikin alamomin munafunci shakku akan tashin alƙiyama. Aya ta 8 cikin suratul Baqara, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Akwai a cikin mutane waɗanda suke faɗa a baka sun yadda da Allah, sun imani da shi, sun imani da lahira, amma wa ma hum bimu'minin, zuciyarsu bata imani da hakan ba, a ransu suna ganin ba wata lahira da za a yi. Allah ya ce to wannan ƙudura wannan ko da ba a faɗa ba, ko da a harshe ka ce amanna, a ranka ka ƙudure, to ma hum bi mu'minin, wanda duk ya ƙudure wannan ba mumini ba ne. Allah ka kiyashe mu. Saboda girman ranar lahira ne ma Ubangiji ya yi umarnin a kashe wanda ya kafirta da ita, saboda ridda ne. Musa tashin alkiyama yana wajabta a yaƙi wanda Ya musata. Aya ta 29 cikin suratul Tauba. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ku yaƙi duk waɗanda ba su imani da Allah ba. Ku yaƙi waɗanda ba su imani da ranar lahira ba. Wannan Allah ya waro ta da ambato tsakanin abokan ambatanta a baya don ya nuna mahimmancinta. Sai dai kamar da na sha faɗa, duk inda Allah Alƙur'ani ya ce a yaƙa, ƙatilu, jahidu, to ba lalle ma'anarsa ɗau takobi a hau mutane da sarawa. Yaƙin nan yakan zama da harshe, yaƙin nan yakan zama da ɗabi'a, yaƙin nan yakan zama da kyautata wa mutum, amma yaƙarsa ake da wannan siga. Mu'allafatu qulubuhum, me ma'anarsu? Yaƙarsu ake su shigo su imani ta kan me? Tattara zukatansu da ihsani. Ko ana musu dan su kafirta ne, dan su imani ne. To shi ma nan yaƙarsu ne, amma da wani nau'i na yaƙi, ba da makami ba. Saboda masu ɗaukan da an ce ai yaƙi su bazama su tafi suna neman makami, to za su yi wa musulunci tsakiyar da ba ruwa, domin za su zalunce shi. Ba duk inda musulunci ce yaƙi yake nufin ɗaukan makami ba. Na'am, yana da ma'anar haka, amma ba ita kaɗai ce ma'anar ba. Kira da harshe shi ma yaƙi ne. Kai, nasi ya ce ma wannan yaƙin gaba yake da yaƙi da takobi. Raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Wannan yaushe annabi ya faɗa? An da daga Tabuka. Kila wa mal jihad al-akbar ya Rasulullah? Qala al-jihad bin nafsi. Wannan ku da harshe ne, tsakanin harshe da zuciya. Da haka ba duk inda aka ce yaƙi ake nufin a ɗau makami ba jama'a. Wannan kenan. Yana daga imani da alƙiyama, imani da sharuɗanta. Sharuɗanta sun rabu biyu, akwai manya, akwai ƙanƙana. Da manyan da ƙananan duka ya waje ba a imani da su. Waɗanne ne manya, waɗanne ne ƙanana? To karatu ne mai girma wanda kamar da nake faɗa mana, duk matsalar da muka tadda ita tana da faɗi, za mu yi misali mu wuce. Amma muka ce za mu bibiye ta daki-daki, to za a daɗe. Sharuɗan alƙiyama ƙananan sun fi 50, kuma in za a yi bayaninsu kowane sharaɗi guda ɗaya zai iya ɗaukan muyinin wannan satin, sati 50. Yaushe za a gama? Manyan su ne guda 10, amma ƙananan sun fi 50. To su kuma manyan duk wanda za a yi bayaninsa sati ɗaya ba zai isa ba, zama ɗaya ba zai ɗauka ba. Bayaninsa yadda ya zo da riwayoyi da nassoshi da sharhinsa da saɓane-saɓane da kai kawun malamai da abin da aka tantance da wanda ya rinjaya da wanda aka rinjaya da hujjojin rinjayar, zama ɗaya ba zai ba. Kun ga a sharaɗul kubra za mu samu sati 10, a sugura za mu samu sama da 50. Ba ina nufin 10 ba a kubra. A kubra ƙalla mu samu kama 20, domin duk matsala ɗaya a mata zama biyu. Sugura ne za a yi wa kowace zama ɗaya a yi mata cafcaf da mai. To kun ga irin wannan, in wannan karatun za mu yi sai ya koma tafsirin Fakhruddin Razi. Mai jan baki ya ja bismillahir rahmanir rahimi, alhamdulillah, ce ai ba a fasara bismillah ba. Da ya dinga bayanin bismillah kullum a kwana agun a tashi agun, an zo sai a ce to ana kan bismillah ne, ita za a kuma ja kuma ɗorawa.
A kwana a nan a kuma tashi yadda aka shekara 40. Saboda haka Allah ya ce wa qul rabbi zidni ilman, to rabbi zidna ilman, zidna wala tanqusna. An ji wannan imani da asharatul kubra da sugura. Waɗanne ne sugura a gurguje? Su ne sharuɗan da Allah ya ambace su cikin aya ta 18 cikin suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a inda yake faɗa fa yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum bagtatan faqad ja'at ashratuha, ko qad ja'a ashratuha, qad ja'a ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. To waɗannan da Allah ya ce qad ja'a ashratuha, as-sugura ake nufi. Abinda mu'tazila ba su gane ba kenan, sai suka zaci duk ashratu sa'ati an yi su sun wuce, saboda labari da sigar madhi qad jaa ashratuha, ana nufin al-ashratu sugura. Wannan kenan. A daga cikin ahadisu da suke bayanin al-ashratu sugura, ƙananan alamomi na alƙiyama, wannan hadisi da muka karanta shi a baya, wanda har yau ba mu fita daga cikin sharhinsa ba, akhbirni akhbirni akhbirni, hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akhbirni an amaratiha. Jibril alayhi salam ya tambayi shugaba ya ce ba ni labari kan alamomin alkiyama. Kala ya ce mi an talidal amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatadawaluna fil bunyan. Yace ba ni labarin alamominta. Sai annabi ya faɗi waɗannan alamomi. Kuyanga tafi waɗakinta, ka ga matalauta sun tafi ragama shugabanci sun zama manya, manya sun ƙasƙanta, a mai da gini bai zama fasalin benaye, a dinga tsawo a cikin hazo ana tsawaita shi. Waɗannan sharuɗa annabi ce suna daga cikin alamomin alƙiyama. To malamai suka ce suna cikin ƙananan alamomin, ma'ana ƙanana waɗanda za su faru wanda tsakaninsu da alƙiyama akwai tazara sosai, ba sharɗin afko su ba gata ne ta zo, amma faruwarsu alamu ne ta taho, ko da ba ta zo ba amma ta taho. To su ake cewa ƙananan alamomi. Daga cikin mufradatu nata nan cewa dan Fodiyo yayi talifi ma na asharatu sa'a, a iya duba shi, ya kawo su duka, ko ya kawo abu mai yawa, ba duba ya kawo amma abu mai yawa. To wannan game da asharatul sugura al-kubra, abin da malamai suke cewa al-asharatul kubra, wasu suka ce duk wata alama da Allah ya faɗe ta da kansa a Alƙur'ani to ta zama kubra. Wasu kuma suka ce a'a, ko Allah bai faɗe ta ba Alƙur'ani, inda ya zama za ta faru lokacin da alƙiyama ta yanzunta, wato wadda take tare da alƙiyamar, to kubra ce. Wannan kuma shi yafi inganci. Daga cikin asharatu waɗanda Allah ya faɗa akwai fitowar dabba wadda za ta dinga magana. Ya zo a aya ta 82 cikin suratul Naml, wa idza waqa alqawlu akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. In alkiyama ta zo za mu fitar musu da wata dabba daga ƙasa, za ta fito ba daga mahaifa ba, za ta dinga gaya musu, tana zakarar da su da lafazi na mutum, cewa mutane ba su yi imani ba da ayoyin Allah.
Zaka ce yaya mutum zai ga dabba daga ƙasa ta fito tana magana ya kasa yin imani? Sai a ce maka i ba kanta aka fara ba. Ita wannan dabbar a mafi ingancin riwaya ‘yar waccan da ta fito ce a cikin mutanen Annabi Salihu, ba ma su imani da ita ba, kashe ta suka yi. Bayan su suka ce sai dabba ta fito daga nan ta shaide shi daga dutse za su imani. Aka ba shi mu'ujiza, ya umarci dutsen ya fito da ita, ta fito a gaban idansu. Amma me ya faru? Suka kashe ta. To shiriya ba a ganin mu'ujiza ba ne, a haske ne. In Allah ya jefa a zuciya ba ga mu'ujiza ba sai ka imani. Allah ka rabautar da mu. Yana daga cikin al'ashiratul kubra, manyan alamomi na alƙiyama, bayyanar hayaki, kamar da Allah ya faɗa cikin aya ta 12 cikin suratul Dukhani: fartaqib yawma tatis sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha azabun alim. To wannan hayaki bayyana ta suna cikin alamomin cewa lokacin alƙiyama ya zo na dab, ba na jira ba. Yana daga alamomi al'asharatul kubra na alƙiyama saukar Annabi Isa alaihi salam. Ya zo a cikin suratul Zukhrufi aya ta 57 zuwa 61: walamma duriba ibn Maryama masalan idza qaumuka minhu yasiddun, har zuwa faɗin Allah wa innahu la'alamun laka fala tamtarunna biha wattabi'u hadha siratun mustaqim wattabi'uni hadha siratun mustaqim. Wannan la'alamun qira'a ce daga qira'o'i. Akwai la'ilmun bil kasri, akwai la'alamun bi harakataini bil fatahati alal aini wal lami, la'alamun. To wanda suka tafi kan wa innahu la'alamun, ma'ana Annabi Isa alama ce ta alƙiyama. To wannan yana nuni zuwa ga hadisan da suka faɗi zai sauko. In an tafi kan ƙira'ar fatataini, in an tafi ƙira'ar kisra da sukuni, to la ilimin wani karatu ne daban. Yana daga alamomin alƙiyama, manyan alamomin amma, bayyanar Yajuju wa Majuj. Bayaninsu ya zo a aya ta 97 cikin suratul Anbiya: hatta idza futihat Yajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilun waqtaraba alwa'du alhaqqu fa idza hiya shakhisatun absarul ladina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. Allah ya ce ba za su gushe ba cikin shakkunsu da jayayyarsu da kai har sai an buɗe ƙyauren Yajuju wa Majuju, za su ɓarko ta kowane ɓangare, ma'ana ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, za su cika duniya. Alkawari na gaskiya, in ji Allah ya ce to ya zo. A lokacin ne idan dinan wanda suke musawa suke kafircewa za su yi zuru-zuru, mana ido zai raina fata, suna cewa kai canmu mun kasance cikin gafala da rafkana da shakku bisa wannan abu da ake faɗa mana, yau gashi ya faru, kai lalle mu azzalimai ne, mana mun zalunci kanmu. Wannan lafazin waɗanda suka kafirta kenan, Allah ka kiyashe mu. Dan haka bayyana Yajuju wa Majuju yana cikin al-ashradul kubra min ashradil qiyamati. Kafin alkiyama za a yi wannan. Ya zo hadisin Imamu Ahmadu da Muslim da waninsu, hadisin Huzaifa ibn Usaid al-Ghifari qala, ya ce iddala annabi sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natazakaru. Annabi ya fito taran muna bita. Fa qala ma za ta zakaruna? Yace bitan me kuke? Kulna nazkuru sa'ata, muka ce masa muna bita alqiyama. Qala inna lan taquma ta tarawna qablaha ashar ayatin. Yace alqiyama ba za ta tashi ba har sai kun ga alamomi guda 10 kafin tashinta. Na ɗaya, addukhanu, hayaki.
Na biyu ad-dajjalu, dujal. Na uku ad-dabbatu, dabba mai magana. Na huɗu dulu'u shamsi min magharibiha, huduwar rana daga yamma. Sannan nuzul Isa ibn Maryam alayhi salam, saukar annabi Isa. Sannan Yajuju wa Majuj, bayyanar Yajuju. Sannan salasu khusufat, zazzaɓin rana da za a yi guda uku. Khasfun bil mashriqi, ɗaya tana yamma tana gabas, wa khasfun bil magharibi, ɗaya tana yamma, wa khasfun bi jaziratil arabi, ɗaya tana tsakiya. Wa akhiru zalika narun takhruju min al yamani, ƙarshen abin da za a yi na alamominta wata wuta da za ta taso daga Yaman, ta ɗurdun nasa ila masharim, ta kora mutane gunda za a tara su, ta rarako kowa su haɗu inda Allah yake son su haɗu. Allah yana faɗa wannan wuta idan ta bayyana ba tsoho ba yaro, ba mai lafiya ba mara lafiya, na kan gadon jiya zai tsalle zura da shi da likitan, mai ciki ta haihu take ɗan ya zura da gudu. Yawman yaj'alul wildana shiba, kuma yaro a yabe shi ya furfura take. Allah ka kare mu, ka mana lulufi, ka saukar mana da suturarka. Ya zo a wata riwaya anna dulu ash-shamsi huwa al-awwal, cewa hudowar rana shi za a fara yi ta yamma, shine farko. A فيما أخرجه مسلم عن عبد الله بن عمرو أنه صلى الله عليه وسلم قال، عبد الله بن عمرو يتي من الله صلى الله عليه وسلم ياتي إن أول الآيات خروجا طلوع الشمس من مغربها، farkon alamar da za ta fara bayyana hudowar rana daga yamma. To shine kulle ƙofar tuba. Allah ka kaddara mana mu tuba kafin a kulle ta. Wa khurujud dabbati ala nas duhan, da kuma fitowar mutane, a fitowar dabba ga mutane da hantsi, da hantsi za ta bayyana, mana lokacin walaha kafin 12, daga safiya kafin 12 rana. Wa ayyatuhuma kanat qabla sahibatiha fal ukhra ala athariha, wadda duk ta faru kafin ɗaya to ɗaya tana dab tare za su faru. Ko dabba ta bayyana, tana bayyana yau, gobe rana ta hudo yamma, ko rana ta hudo yamma yau, gobe dabba ta bayyana, in ji manzo Allah. Ɗayan su duk wadda ta faru ɗaya tana goye bayan ɗaya. To annabi ya faɗa sharaɗu, an kawo hadisai da yawan gaske. Abinda ke muhimmi a nan, duk da na ce ba za mu shiga cikin tafsili ba saboda tsawon lokacin, faɗin matsalar da yawan al'amuran, to ya kamata a sani cewa na'am akwai saɓani iri-iri a riwayoyi, wata ta kore, wata ta tabbatar, wata ta karo da wata. Wannan ba zai nuna shakka a faruwar abin ba, a'a yana nuna yawaitar al'amuran wanda suka jawo kai an ce ba mariki ba. A wajen riwayar ake samun wato karo ko saɓani tsakanin wata da wata. Kamar yanzu ana wata riwayar ta ce hudowar rana ne ƙarshe, wata riwayar ta ce hudowar rana ne farko. Muhim kai imani za ta hudo, ita za ta fara huɗu a ƙarshe za ta hudo. In kai imani za ta hudo daga yamma shi kenan ka sauke wajibi. Wannan kenan. Akwai riwayoyin da su suna da matsala ta a haɗa tsakaninsu. Na kawo muku wasu a wajen sharhin hadisin idza sahal hadisu, wannan maganar ta wahabiya, idza sahal hadisu fa huwa madhhabi, in ya inganta shine mazhaba. Na kawo muku hadisin a matsalar dujal da rigingimin da suka zo a Bukhari, a Muslim, riwayoyi wanda suka karo da junansu. Na ce ya za mu yi da waɗannan? Na roƙe ku kusa su a lamba, ban ce kun rubuta ba, tun daga shi kullum muna tararwa ina ƙara muku. Inda za a samu mai himmar da yana kwafa yana rubuta na ajiyewa, taron zai zo min da mujalladi.
Wanda wannan abu ne babban muhimmi, zai shiryar da jahilai, ya zama rigakafi ga wanda cuta bata kama ba, ya zama matashiya ga masana. Kar ka ɗauka cewa sassauƙan abu ne ka ɗauki hadisi kai tsaye kai aiki. Na'am, akwai hadisin da salihun lizalika zai karɓi haka, amma akwai hadisin da kai ma ka san ƙaryar ka ta sha ƙarya, ka ɗora shi kan turba aiki kai tsaye. To yanzu kamar na dujjal ɗin, ai na kawo muku hanyoyin. Akwai wanda annabi ya nuna shi a gonar dabino, ya hau dabino, sai di Ali ya ce bari ya je ya hutar da jama'a sharrinsa. Annabi ce in yakunu falan tusallata alaihi wal in lam yakunu fala khaira laka fi qatlihi. In shine ba za ka iya kashe shi ba, in ba shi ba ne dan me za ka kashe shi? Wannan tana cikin Bukhari da Muslim. Ta zo a cikin Bukhari da Muslim, yana ɗaure a tsakiyar kogin Jaihuna cikin tsibiri. Ta zo a cikin Bukhari da Muslim, riwayar Ibn Sayyad da annabi ya ce shine Dujal, ko Ibn Sayyadin. Ta zo a cikin Bukhari da Muslim, yana cikin wani kogo tsakanin Sham da Iraki. Babu cikin Bukhari, amma akwai ta a Muslim, akwai ta a Musnad na Ahmad dan Hanbali. Ko da ita a Bukhari ko babu kuma ta inganta. Ya za ka yi? Dujjal ɗin guda nawa ne? Idan ɗaya ne, mai jawo rabuwar gurin da yake daban-daban? To a nan ne ma'abota ilimi suke gwada irin abin da Allah ya musu na baiwa. Shi ne ma'anar faɗin Allah, la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum falau radduhu ila rasuli. Da sun mayar da abin zuwa ga hadisi, ma'ana zuwa ga sunna, to Allah bai ce da sun gane ba, saboda ya sa akwai abin da kai ko shi ko su ko da yawa ba za su gane ba. Sai ce la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum, da waɗanda muka ba su ƙarfin istinbadi sun gane me ake nufi. To daga nan aka gane dole wasu su bi wasu a gurin fahimtar sunna. Duk iliminka in baka cikin su, wallahi sai dai ka bi waɗanda aka yi wa baiwar, dan ba za ka iya ba. Kuma ga alamu, tunda da nake ta faɗan nan, ai har yau ba a samu masu fitarwar ba. Domin me? In ka duba littafi ka san ka ci amana. Ni da kai nake magana, ga bakin buɗe Buharin, ɗauko Muslim ɗin, haɗa min da naka ilimin. Amma in ka ɗauko mu ɗauwalatu da farko, ka ci amanar alƙawari, don yi muka yi ka tsaya da ƙafarka kai musulunci ba mazhaba. Na biyu kuma zan tona maka abin da ka ɓoye. Duk abin da za ka faɗa in ba naka ba ne, to za a gaya ma ga gun da ka ɗauko, ga mai magana. To in ka zo da naka a lokacin mun yadda su mazaje ne, kai ma namiji ne, je ka kai harkar ka, za ka iya. Amma ka duba nasu ka faɗa, ka hau kujera ka ce su mazaje ne, kai ma namiji ne, ƙarya kake yi. A'a, ka duba hadisan ka faɗi yadda za a yi da kanka, to sannan ka cika bakin su mazaje ne, kai ma namiji ne, sai mu ce maka sago. Amma ka duba na wani ka zo kuma ka ɗaga kai, to sai mu sa kan gwaza mu daki mu ɗagakka. Wannan shi ne abin da ya jawo in an yabe mu, shi ne dalilin yaban. Masu zagin mu ma ba abin da muka yi musu wannan ne. Mun ɗaura maka tatakoro ne, mun ce kai rawar gaban hantsi in za ka iya, da ba za ta yi ba kake zagin mu. An fahimce ni? Wannan shi yasa da na ce za mu yi karatu a masallaci can. To daga baya sai na kallaci yana daga hikima, duk sadda wani abu ya zama akwai wujiha ta saɓani, to mu bi mas'alar, mu bi turbar hikima kamar da aka umarce mu. Wudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wa jadilun billati hiya ahsan. Ba mu da dalilin da za ma mu je da sunan wato sai mun karɓi masallaci bayan wanda ya ba mu ƙasar masallaci na nan da rai, ya kuma tabbatar da mallaka gunmu.
To daga cikin hikima da mau'iza hasana, ka dangana kowane abu ga ahalinsa. Mu ɗau matsalan mu kai ta gun waɗanda Allah ya aje dan su bi haƙƙi, su tantance mana haƙƙinmu, su ba mu haƙƙinmu, mu mu karɓe shi bil husna. In waɗanda suke ganin su addininsu addini ne na runto da shan kai da tarar arada da ka da ƙwacen hatta haƙƙin da ba naka ba, to kuma mun san akwai kokaran mulki, sai mu basu da ita. To wannan zai fi dacewa, ba wai dan ba za mu iya ba, a dan kar mu zama su. Abin da ya faru gurin nan, na ga muna karatu, Malam Uba ya shigo, dattijo shi ne shigo, dattijo Malam Uba, gunsa ne jama'a, gonarsa ce. Wasu suka zo daga jama'ar unguwar suka ce muna son gonarka mu su yi gu a ciki da za mu yi masallaci. Kamar da zan na faɗa zan ba shi ya hakaitar da kansa zai fi kyau, saboda mu ɗauri abin sosai don za mu yi abin shiri ne ƙaƙƙarfa na gaskiya. Amma tun da game gu kuma ba mu akai, to sai mu miƙa wa hukumar da take da alhakin tantance haƙƙi ta ba mu haƙƙinmu. Ya ce in masallaci za ku yi ba za a yi magana siya ba, sai dai in bayar a gina, sharaɗi na ba za a yi min izala ba, za a yi dala'il, za a yi ishiriniya, za a yi addu'a bayan sallah, kuma ba za a yi izala ba. A haka yi ba da ku yana nan gashi da ransa, walillahi alhamdu, zai kuma zo ya tabbatar. Amma saboda mutanen nan su ba magana suke ta sunna ba. Yau mutumin nan ko kirista ne kin da maka wannan sharaɗin bai halatta kai masallaci a gurinsa ba, dan sharaɗi ne na a karɓi ibada kai zama a guri ne na halakkaki. Amma ka zo ka wa mutum dabara, abin da ya gaya maka ya bar bai da ai ba, kai ka ci gaba da yi, ka ce Allah zai karɓa, ba dai Allah da ya halicci halittu daga rashi ba. Allah ya haramta wannan kuma bai yadda da shi ba. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mukullin ɗakin Kaaba yana hannun Quzmanu, ma'aiki ya ce a mayar masa, aya ta sauka a mayar, mushriki ne a lokacin. Aka ƙwace, sai aka murde shi, aka ƙwace mukullin, sadda aka buɗe Makka Allah ya ce ku mayar masa. An tu'addul amanat, ku mayar mai da mukullin ɗakin Ka'aba. Ka'aba ba manzon Allah kuma ya je gindin Ka'aba, Allah ya ce ɗau mukullin ta dankawa wanda yake hannunsa. To ya mutumin da ya ɗau ƙasa ya bayar da sharaɗi, wannan shi yasa na shiga, dan sun zo sun same ni, ai su me ake a wajen nan, ba wani abu da suke yi wajen nan, gina shi aka yi, bayan an gina ba abin da suka ga, ba abin da ake suka shiga. Sai na ce to shikenan. Na musu tambaya, na ce da kuka shiga tsakaninku da Allah, mai gurin nan a wajen ba da ƙasar ya yi bayanin bai yadda ba a yi izala ko bai yi ba? Sai suka yi shiru. Na ce to yanzu da kuka shiga ciki, wannan abubuwan me ya taso ta, me kuke a ciki? Suka ce karatu. Na ce me kuke karanta? Sai suka ce Bulugul Maram, suka faɗi wani littafi. Wani a ciki da ya tabbata ba za ta ɓoye ba sai ce muna tauhid. Na ce tauhid, wani littafi kuke yi a tauhid? To ai shine rigimar tauhid suna tara. Sai suka ce kitabu tauhid. Na ce to kun ga inda rigimar take. Shi abin da ya ce bai daba ai kenan, domin shi ash'ariya yake, ma'ana tauhidin shi Dan Fodiyo yake. Kuma a littafin nan zan nuna muku gunda aka ce mai irin wannan aqida ta Shehu Dan Fodiyo gwandan mushrikai da shi a wannan littafin da kuke karanta. Ni da su na ga musu, nace kun ga yana da haƙƙin yayi magana dan kun saba alƙawarin da aka yi. Maimakon ku ishirina da dalailu da ya ce su yake son a yi mai, kuka sa masa littafin da ake cewa gwanda mushriki da shi. Muna da haƙƙi mu bi wannan ko babu? To gashi yanzu Malam Abubakar ma cinye lokaci, zo daga bakinka mayar da wannan bayani, sannan takaddan mallakar da kace ka danka min ita jama'a su shaida. An yi bayanin yadda kuka yi sadda za ka ba da ku. Rike sai ka gama sai ka bani.
Wayannan mutane da suka zo gona Suka ce da ni suna so in sayar musu da gun masallaci da makaranta. Na ce da su ba zan ba su gun makaranta ba, amma zan ba su gun makaranta, ai gun masallaci. Ya ce amma na yi murna, saboda haka ba na son izala, a rinka annabi salati sallallahu alaihi wasallam, helala abin da yake so kenan.
Allah.
Amma ba na son izala.
Allah.
Ba na son izala.
Kun ji da kunnen?
Ba na son izala. Ba na son izala.
To saboda haka yanzu ga wannan takarda ya kawo kuma na karɓi ta. Abin da ya faɗa, abin da dattijo Malam Uba ya faɗa, da aka ce za a yi ginin makaranta da masallaci, ya ce ya yi murna, amma goma da za a siya ba sai an siya ba. Shi dai abin da yake so a sani, ba za a izala ba. Aka tabbatar ba izala za a yi bai ce ya bayar sadaka saboda Allah, a yi dinga dala'ilu ga shi da ransa da ya faɗa. To zaka gini akan wannan, yanzu wannan ƙasa tasa ta zama ta Ashabul Kahfi. Kuma bi iznillahi ta'ala, yadda kace dala'ilu kake son ai abun nan, to in Allah ya so yadda akan idanka a rayuwarka za mu koma da dala'ilu cikin gurin, shi kuma za a yi. In gini ya tabbata su suka yi, su ɗauke gininsu, an ba mu ƙasa, su ɗauke gininsu, mun kuma mu mai da namu, mu yi dala'ilu. Ginin da ba za a yi dala'ilu cikinsa ba, dama tun asali ma Allah ya ce ba masallaci ba ne. Wallazina ittakhazu masjidan diraran wa tafriqan bainal mu'minin, masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la ya'lifunna in aradna illa al-husna wallahu ya'lamu innahum lakadibuna la taqum fi abadan. Masallacin da ba za a yi dala'ilu ba, Allah ma dama baya bukatarsa. Kuma wancan zamanin annabi aka gina, ana sallah a ciki, ana duk wannan kakalan. Allah subhanahu wataala ya ce da annabi masallaci ne na cutarwa. Annabi ya rushe shi, ya ƙone shi, ya mai da shi bola. Saboda me? Ba masallaci ne na da'a ga Allah da manzon Allah ba, masallaci ne na raba kai, raba kai, wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yalifunna in aradna illa husna wallahu ya'lamu innahum. Sadaka ni kiran da nake wa ƴan uwa fi sabilillahi, ina daɗa jawo hankalin ƴan uwanmu, ina nufin ƴan uwanmu duk masoya annabi, masoya ahlullahi. Mun shagala da wasanni ga faɗa na haƙiƙa. Yau ta kai ga ba a Jos ba, ba a Kaduna ba, a Kano, dattijo kamar wannan ya ba da guwa ce ban yadda a izala ba, dala'ilu nake so a yi, ya zama da ransa ba ya mutu ba, a zo a dasa izalar yana kallo. Lalacewar mu ta kai ga wannan, har muke da kwanjin da za mu kai wa juna naushi. Wallahi wannan abin kunyar ya isa abin kunya. Ga abin da za mu tsaya a kai, lalacewa da gaza ta kai ga wannan. Yanzu kaddar su aka yi wannan, mun isa mu sa bulo a gudu. Kuma wallahi gini in mun shi ya taɓa hadari sai sun zo sun tada bore akan abin, sai an sauke shi wallahi. A ce su, a ce tare da su yake, mun je mu yan ɗariƙa ce ni ban yadda ya ɗariƙa ba, izala nake son ayi. Muka karɓa, muka je muka gina muke ɗariƙa, suka ji labari in mun yi hawa 1000 za su sauke su a rushe ai na izala. To wannan shi yake nuna fa ya wajaba mu gwaiwayi sikelin mu gane irin mizanin da yake kan au. Masu tunanin lokaci ne na shirbici, na shashanci, na gaggabe-gaggabe, na tunzura Allah. Kakka ruɗu. Me ya jawo Allah yake sallada mana waɗannan irin wannan abubuwan? Wajaba mu tsaya mu gyara ko ko ci gaba da wannan gyaran da yake yi. To ai ba sharɗi ba ne ya kawo dama wanda zai kawo ya gyara kai zama nasa ne. A'a, kai nasa ne ka bashi sai ka na shaidan ya sallada shi kanka. Ai an yi a Uhudu, waɗanda aka sallado wa na shaidan suka fasa sun fi kowa kusa da Allah. Da aka ce ga yadda aka za a yi suka saba ya sallada na shaidan suka yi fata-fata da su. Haka ne? To in yayi akan waɗancan yaya su mu wanda ba komai ba. Yanzu yau akwai wani malami daga irin malaman da nake ba wa ‘yan uwan shawara su zama irinsa.
Da hayaniyan nan da ake, gashi Batijjani, gashi muridin Shehu Ibrahim, amma himma tasa kullum kullum ɗan aike yana hanya, za ka ga ya aiko min yau da wannan littafi ya rubuta kan wayar da kai, musamman tsarin zamani da rubutu na boko. Yana bin matsaloli da duka, yana fuffutar da su, yana sakin littattafai a cikin al'umma. Aikinsa kenan shi, in ka ga wani saƙo daga gunsa irin wannan saƙon ne. Yau ɗin nan zan fito, ya turo tun daga Zaria, ana ce masa Sheikh Ibrahim Makari, da littattafai iri-iri da ya rubuta na ƙoƙarin fahimtar da 'yan boko wanda ba sa karanta littafin Arabiya da yaransu da suke karantawa, yadda za su fahimci me ake ciki, kuma da ina aka ɗebo, ina za a je a juye su. To irin wannan ya kamata mu duk muka a kai. Allah iya mana. A gurguje saboda lokaci, muna maganar ashratus sa'a. Jama'ar ma'aiki, waɗannan hadisai da na kawo, ma'azaratan wajen sunan na yi kuskure, Sheikh Ahmad al-Makari ne. Sheikh Ahmad al-Makari. Ina jin Ibrahim Makari ɗa ne gunsa, Ahmad al-Makari uban. To shi mahaifin wannan Sheikh Ahmad al-Makari shi ya rubuta littafan, suna nan iri iri iri. Ɗazu tun daga Zaria ya aiko da su a kawo. To irin wannan shine abin da ake buƙata. Masu agaza a haɗu a gina Allah. Ma magautanka na hakika ka tafi kana cigiyar masoyinka kamar da shi magauci. Ƙaharan wa zulman. Allah ya mana magani. To waɗannan hadisai da na kawo a matsayin misali mun yi su can a baya gun iza sahal hadisu. To a nan ina son karanta mana wani dogon hadisi a matsayin saba misali. Hadisan da yawa, amma zan ɗauko na cikin Muslim, hadisin Nawas ibn Sam'ana yake cewa zakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dajjal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Dujal zata gadatin wata safiya, baka fada wa rafa'a, yayi kas da kai ya daga kai, hatta zanan nahu fi da'ifatin nakhli, har muka zaci hakan da yayi Dujal din yake kallowa a cikin bishiyoyin dabino. Falamma ruhna ilayhi arabna zalika fina, sai suka tashi suka tafi suna ta bincika cikin bishiyoyin da annabi ya haka yana leƙe, sai suka gane leƙen da yake yi a cikinsu ne ba nesa ba ne. Faƙala ma sha'anukum, da suka dawo annabi ya ce me ya faru? Yana zaune ga sun tashi. Qulna ya rasulullah zakarta dajjal fa khaffatta wa rafa'ata ta zana nawa fi da'ifatin nahli, fi da'ifatin nakhli. Ka faɗi dujal ne ka daga kai ka na leƙe, muka zaci ma hangensa kake cikin bishiyoyin dabino. Faƙala in ya kharuju ana fikum, manzo Allah ya ce idan dujal ya fito ina cikin ku, fa ana hajijuhu dunakum, ni ne zan kafa, ni ne zan yi hujjatayya da shi, ni zan muƙabala da shi ba ku ba. Wa in yakhruju lastu fikum, idan ya fito bana cikin ku, to ga da yadda za ku fahimce shi. Famru'un hajiju nafsihi, mutum ne hujjarsa na tare da shi, hujjarsa na tare da shi. Malamai sun yi bayanin me ma'anar hujjarsa na tare da shi, kace sifofinsa, kamar idansa, kamar rubutun da yake kan goshinsa, kamar sauran alamominsa wanda za a kawo su a nan. Wallahu khalifati fi kulli muslimin, Allah shine halifata da zai kula da duk musulmi. Innahu shabun qadadun ko qadidun, dujal matashi ne mai karangiyar gashi, ainihu dafi'a, idansa ɗaya ce wadda take gululu, ma'ana kamar za ta faɗo, ƙatuwa. Ka anni ushabbihu bi Abdul Uzza ibn Qadan, ina kwatanta shi da idan wani mai suna Abdul Uzza dan Qadanu, ya ce idansa tana kama da ta dujal. Faman adrakahu minkum falyaqra alayhi fawata suratul Kafi, wanda ya riski dujal ya bayyana yana raye cikin ku, ga makarinsa.
Daga bayyanarsa nemi tsari da farkon ayoyin Suratul Kahfi guda 10. Ku ji waɗannan matasa, hatta sirrin maganin dujal yana cikin Ashabul Kahfi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li'abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa inna ja'alnaha zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza amma sibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba idha wal fityatu ila al kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Annabi ya faɗa wannan hadisi kuma yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali, cewa in dujal ya bayyana, makarinsa, rigakafinsa, tsari daga dujal, ka karanta Suratul Kahfi ayoyi 10 na farko, ma'ana hikayar Ashabul Kahfi, tsari ce daga sharrin dujal. Ashe Ashabul Kahfi ba ƙanana ba ne. Allah ka albarkace mu da albarkarsu, ka yayyafa mana sirri daga sirrukansu. Amin ya rabbi. Eh, mai karangiyar gashi, mai karangiyar gashi, wanda gashin sai ke a sararraƙi haka, kama an ci kurkuɗe shi da ƙaya. Innahu khariju khallatan baina Sham wal Iraq, zai fito wani tsuki tsakanin Sham da Iraki. Fa'asa yaminan wa asa shimalan, zai kutsa kai da barna yayi dama, ya kutsa kai da barna yayi hagu, ma'ana cikin gaggawa. Ya ibadallahi fasbutu, annabi ya ce ya ku bayan Allah ku tabbata kan imani, za a ga fitina babba in ya bayyana. Qulna ya rasulullah, muka ce ya ma'aikin Allah, wa ma lubsuhu fil ardi, zai daɗe ne, ya gwargwadon dadewarsa? Qala ya ce 40 yawman, kwana 40 rakzi. Sai dai ranar farko yawman kasanatin, ranar farko daidai take da tsayin shekara. Wa yawman ka shaharin, ranarsa ta biyu kuma daidai take da yini. Wa yawman ka jumu'atin, ranar daidai take da wata. Rana ta biyu tsayin wata ne da ita, rana farko tsayin shekara, rana ta uku kuma tsayin sati, jumu'atin ila jumu'atin. Wasa'ir ayyamihi ka ayyamikum, sauran kwanukansa kuma daidai suke da sauran kwanukanku, awa 24. Wannan na cikin tambayoyi 100 da aka yi wa Shehu Abdulkadir daga mafaƙiyan da suka riƙa suka riƙe. Yace wane yini ne za a masa sallah 180 ta wajibi ba ta nafila ba? Sai ce yinin farko na bayyanar dujal. Yinin farko na bayyanar dujal kwana 360 ne, biyar sau 360 wannan adadin sallolin 1,800 kenan. 1,800, 1,800 adadin sallar da za a yi a yinin ta farilla, kamar da zai zo a nan. Ƙulna ya Rasulallah, fa zalika al-yawm allazi kasana atakfina fi salatu yawmin, wannan yini wanda yake daidai da shekara, sallar yini ɗaya ta ishe mu tunda yini ne? Qala la, ya ce bata isa ba. Uqduru lahu qadrahu, ku yi masa gwargwado, ku dinga gwadawa da lokutan sallar, gwadawa za a dinga yi. Yanzu lokacin azhar ya shiga, yanzu lokacin la'asar ya shiga, yanzu lokacin magariba ya shiga. Za a ta yin su ne a tsayin yinin, daga za a samu sallah 800 a yinin kafin ya ƙare. Qulna ya Rasulullah, wa ma sur'atuhu fil ardi, ya gwargwadon saurinsa? Ka ce zai kewaye duk ƙasa, ya saurinsa, wani irin sauri ne da shi haka da zai shiga ko'ina?
A wannan mudda. Kala ya ce kalgaisi istadrajatuhu rihu ko istadbaratuhu rihu, saurin tafiyarsa kamar ruwan sama da ake guguwa a bayansa. Kun garan juma'a da yadda ta yi mana fudin nan tana kora ruwan, to haka duk tafiyar dujal take. Ku duba yadda ta ɗaye mana rufi. To annabi ya ce yadda in iska ta tasa ruwa a gaba tana kora shi, to yadda wannan saurin ruwan yake haka saurin dujal yake. Fayati Allah qaumi fa yad'uhum fa yu'minu bihi, inda duk ya je da mutane zai tsaya sai ya kira ya da'awar allantaka. Haka nan wannan da'awar allantaka sharan fage ce, zai bayyana su babban Allah nasu. Yana tafi kan rihi kalmadar istadbaratu rihu, inda duk ya zo ya tsaya ce shine Allah. Fa yastajibuna lahu, tababbun mushrikan da ya tarar ta ce a dama ai mu mun sani. Fa yamuru sama fatum diru walarda fatum bitu, zai umarci sama in ina alama kai Allah ne ce ke sama, Allah da yake yana umarcin ki ruwa sai a ga ruwan ya ke ce. Ke ƙasa, Allah da yake yana umartar ki ki tsiro sai a ga tsiro ya fito take ya isa a girba an girbi a gun, sai su imani. Fataru alaihim saratu ma dole ma kana zuran. Manzo Allah ya ce idan suka imanin sai a saukar musu da arziki. Dabbobinsu in sun fita kiwo kafin su dawo sai su ga tozazzakin raƙumansu ko shanunsu sun canja, sun ƙara tudu da girma. Wa asbagu duru'an, hantsotsinsu su cika tsintsir. Wa amaddu khawasiran, kuturunsu ya faɗi, an ce sai a hau kai ai kukawa, su yi bindin-bindin dabbobinsu. Sun mayaci ƙauma, sai ya kuma wucewa fu kamar wannan tafiyar, ya tadda wasu mutanen. Fa yad'uhum fa yabduna alaihi qawlahu, su kuma sai su ce mun ki. In ya zo tadda waɗanda ba su yadda da wani Allah ba sai Allah da babu Allah sai shi. Ya tadda ahlul imani wat tauhidi wal ikhlasi wal yaqini wal ahadiyati, masu cewa kwalle talle tallen talle, sai su ce masa ƙarya kake. Ya sa ruwan ya zubo su ce ƙarya kake, Allah ba haka yake ba. Ya sa tsirran su fito su ce ƙarya kake, Allah ba haka yake ba. Sai ce to kwa gani, sai ya wuce. Daga wucewar sunan, daga wucewarsa fayansarifu anhum fayusbihuna mumhilina laysa bi aidihim shay'un min amwalihim, sai a jarrabe su da talauci, duk abin da ke hannunsu sai ya lalace. Ce kwa gani, waɗancan ya bar su cikin ni'ima da suka ce sun yadda shi ne, waɗannan da suka ce a sai talauci ya sauka kansu. Waya murru bil kharibati fa yaqula akhriji kunuzaki, in ya je tadda ƙasar da take kufai ba ta tsiro, sai ya ce da ƙasar ina umarta ki ki fidda tsir abin nan baramu taskokin da suke cikin ki. Fata taba'uhu kunuza kaya asibin nahli, sai ta dinga tsirar da baramu na arzikin da suke cikinta. Gwalagwalai ne, diamond ne, menene a ciki zai fita. Manzo Allah ya ce kamar ya asibin nahli, mazajen dabino, bishiyar dabino. To wani aka ce namijin dabino wanda ya zama amali a ciki ya fi tsayi da kauri, to haka za su fito zangan-zangan kunuzu ɗin su baibaye shi. Sai ya ce ku biyo ni a baya. Sun mai ɗora julan mumtali an shababan, daga aikin da zai yi wanda zai ruɗu wasu shi Allah ne, ga dukiya ga arziki ga tsaya ga talauci ga kashewa ga rayawa. Sai ya kira wanda yake matashi ɗanyen ƙuruciya, fa yadribuhu bisayfi fa yuqdi'uhu jizlatayn ko jazlatayn bil kasri wal fati, sai ya sa takobi ya datsa shi biyu. In ka ce jizlatayn ya raba shi gefe da gefe, ma'ana dama da hagu a tsakiya. In ka ce jazlatayn ya raba shi a kafaɗu, ya tsarge shi a kafaɗu. Jazlatayn ko jizlatayn a tsakiya ya raba ta hanci kenan, ya tsirge Ko ya raba shi biyu ta kafaɗa ya tsirge shi. Ramyatal garad, daidai wa daida, ba wani gun ba zai fi wani da koda mita 1 ko giram 1 nauyi ba, daidai zai tsaga ka. Ya kira matashi mai ɗanyen ƙuruciya ya sare shi da takobi ya raba shi biyu daidai wa daida, in ji manzan Allah. Sun mai ɗuri fa yuqbilu yuhallilu wajhuhu wa yadhaku, sai ya kirawo shi bayan ya tsaga shi biyun, zai ce taso zo, take sai ya haɗe taho yana murmushi. Bainama huwa kazalika iz ba'atha Allahu al-masih ibn Maryama. Duniya ta kaure duk mafi yawa kowa an kafirta a lokacin, an tafi cewa ga wani Allah ba Allah ba, an bi dujal cewa shine Allah. A haka sai Allah ya aiko da mai maganin dujal shine Annabi Isa Almasihu dan Maryamu alaihi salam. Fa yanzu inda al-madaratul bayda, sai ya sauka gurin farar hasumaya can a sharqai Dimashqa, gabacin gabas maso arewa ta Dimashqa, Sham kenan. Baina maharuda te yana sanye da tufa wadda aka yi mata rini da za'afarani da algashi, kalar kayan da zai sa. Wadi an kafai ala ajnihati malakaini, zai sauko ya dora hannunsa nan kan fuffuken mala'ika, nan kan fuffuken mala'ika, za su sauko da shi kan wannan asumaya su aje shi. Idza da'a ra'sahu qadara, idan ya sunkuyi da kansa sai ruwa ya dinga zuba, shi Annabi Isa. Wa iza rafa'ahu tahaddara minhu jumanun kallu'lu'i, idan ya daga kan sai gumi ya dinga zuba kamar lu'lu'i, yana walwali yana sheki gumin da yake zuba daga kansa. Fala yahillu bi kafirin yajidu riha nafasihi illa mata, ko la yahullu kenan, la yahullu bai sauka a inda kafiri yake, ƙanshinsa ya tashi kafiri ya shiƙa sai ya mutu. Guba ƙanshinsa zai zama kafirai su ta shiƙa suna mutuwa. Wa nafasu yantahi yayi su yantahi darafu, numfashinsa shi kuma ku ji da kyau, numfashinsa ƙanshi yake, in ya fita yana tafiya ne yana naso, yana tafiya tafiya ta garaje ta gaggawa, iya inda ganinsa ya tsaya in yi numfashi nan numfashin zai tsaya. Shi Annabi Isa. Fa yatlubu wa ta yudriku bi babi luddin, ya ta cigiyar dujal, ya je nan ya tarar yayi can, ya bi shi can ya tarar nan, za su arba da shi a ƙofar garin da ake cewa Luddu a Qudus. Summa yati Isa ibn Maryama qaumun asamahumullahu min fayaqtulahu, ya kashe shi, a nan zai kashe shi. Annabi Isa zai tafi ya tadda mutane asamahumullahu minhu, Allah ya tsare su daga sharrin dujal ba su kafirta ba. Fayamsahu an wujuhihim wa yuhaddithuhum bi darajatihim fil janna, ya dinga shafa fuskar su, yana shafe fuskar su, ya tada cikin wannan fatara da bala'i, amma suna nan kan imani. Yana gaya musu matsayinsu, kai ga irin matsayinka aljanna, ga irin aljanna da za a saka, ga matsayinka. Kun ji fa jama'a, ko da talauci zai kashe ku, kakku yadda akwai Allah bayan malici. Domin gashi Annabi ya faɗa, za a zo lokacin da in ka yadda da wani ba Allah ba, dujalin ya bayyana ga da yadda zai zo. To kar ka zo kana ta wannan biye biyan kuma dujal ya bayyana ya zama na kamance koyarwar ta manzon Allah. Fa bainama huwa kadhalika idza Allahu ilayhi, ana cikin wannan yanayi sai Allah ya yi wa Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam wahayi, inni qad akhrajtu ibadan li la yadani li ahadin biqitalihim, la yadani li ahadin biqitalihim, na halicci wasu zakakurai, la yadani li ahadin, ba wani da ya mallaki hannu biyu da zai iya faɗa da su. A gaya wa Annabi Isa, fahar riz ibadi ila duri, tarkata bayina ka kai su duru sinina. Fa yab'asu Allahu ya ajuja wa majuja, bayan Annabi Isa tattara duk bayin Allah ya kai su duru sinina, sai ya juja wa majuja su fito. Wahum min kulli hadabin yansulun, ta kowane barayin duniya ko ta ina kawai su zaka ga suna tafiya da kaka, ko me suka tarar cinye shi suke, babu ƙarfe babu dutse balle mutum mai jini da tsuka. Dutse in sun zo za wuce sai sun cinye, in ruwa ne ba za su wai hau samansa ba, ko shanye shi za su wuce ta ciki komai yawansa. Fa yamurru awailum ala buhairati dabariya, na farkon su za su tadda wannan tekun dabariya. Fa yashrabuna ma biya, su shanye ta gaba ɗaya, na ƙarshen ba su zo ba. Wa yamurru akhirum, na ƙarshe su zo, fa yaquluna, su ce laqad kana bi hadha marratan ma'un, da akwai ruwa a gunnan, yau sai rairayi, na farkon sun shanye.
Wa yusar nabiyullahi Isa wa ashabu, a Yajuju su cika duniya ya zama sai iya Ɗuru Sinina kawai ya ragu. Nan ne Annabi Isa yake kan dutse shi da jama'ar da ya hau da su, babu inda za su yi gaba ba inda za su yi ba, Yajuju ne ko ina kewaye a duniya. Fayad'u nabiyullahi wa ashabu, annabi Isa alaihi salamu da shi da mutanen da suke tare da shi sai su kama roƙon Allah. Fayursilullahu alaihim nagafa, sai Allah ya aiko musu da kurarragi fi riqabihim, su dinga bin su a wuya. Kurarragi tsutsotsi ne, su dinga bin wuyansu. Fayusbihuna farsa, sai su mutuwar take. Wannan tsutsotsi za su yayyabe su a wuya, su yi musu kisan take, dafi ne da su, suna cizon su da dafi, su kashe su take. Kamautu nafsin wahida, yadda mutum ɗaya zai mutu gaba ɗaya za su mutu, lokaci ɗaya za su mutu. Sun ma yabi nabiyullahi Isa wa ashabu ila al-ard, sai Annabi Isa ya sauko daga kan Duru Sini na shi da jama'arsa. Fala yajiduna fil ardi mawdi'a shibrin illa mal'ahu zahamuhum wa natnuhum, babu inda za su iya sa kafar su face maiƙon Yajuji ne da ɗoyinsu. Fayargabu nabiyullahi Isa ashabu ilallahi, sai Annabi Isa kuma ɗaga hannu shi da alaihi salamu da jama'arsa su roƙi Allah. Fa rasulullahu ɗairan ka anaqil bukti, sai Allah ya aiko da tsuntsaye kamar kiwatattun aturƙumami, raƙuman Iran masu tozo biyu, bindin-bindin masu girman gaske. Waɗannan tsuntsaye za su zo fatamiluhum fatadarhum haisu sha Allahu, su ɗebe gawawwakin, su ɗebe su da bakunansu, su je su jefa su inda Allah ne kaɗai san ina suka kai su, su je su jefar da su. Sun mai rusullahu maɗaran la ya kunnu baiti madarin wala wabarin minhu, sai Allah ya aiko da ruwan sama, ko gidan taɓo ko na gashi, rami ne ko tudu ne, ba zai ɗaya ba zai kuɓuta ba sai ruwan ya shiga ya ɗauraye ko ina, ma'ana har cikin ɗakuna da ƙuryaka da ko ina ruwan zai shiga ya wanki dattin duniya gaba ɗaya. Baitu madarin wala wabarin, na taɓo ko na gashi. Fa yaghsilu al-ardha ya tura atta ya turuka kazzalafati, a wata riwayar kazzalaqati, ya wanke ƙasa tas sai ta zama kamar madubi, tana walƙiya tana sheƙi. Summa yuqalu lil ardi, sai a ce da ƙasa umbuti samara taki wa durri, fitar da tsirranki, ki fitar da ruwanki, durri birakaki, ki fitar da rijiyoyinki. Fa yaqumu fa taqumu isabatu ta'kul isabatu min ar-rumani, fa yawma izin ta'kulu al-isabatu min ar-rummanati wa yastazilluna bi qihfiha. Annabi ya ce a ranar da Allah zai ce da ƙasa ta fidda tsirrai, za a ga abin mamaki yadda tsirrai za su dinga fita. Ya ce rumman zai tsira a lokacin, ya saba misali da shi, ya ce a ta rumman ko? To za a mutum zai tsinki rummani ya ce ya ƙoshi, ɓawon rumman ɗin ya yi lema da shi, ya yi lema da ɓawonsa. Ai bi kishriha wa yubaraku fil risli, a saukar da albarka cikin nono. Hatta inna liqahatal ibli la takfil fi ama minan nasi, ya ce taguwa ɗaya mai danyen jego sai ta shayar da tawaga, nonon ta kosar da su. Fa bainama hum kazalika, ana wannan yanayi, iz ba asallahu rihan tayyibatan fatahuzum ta tabadim, sai Allah ya turo iska ta zo ta dinga bi ta tsakiyar hammata. Fata qabidu ruha kullu mu'minin wa kullu muslimin, ta fidda ran duk mu'mini da duk musulmin, ta ratsa shi sai ran sai fita. Wa yabqa shirarun nasi, amma kafirai ba za su mutu ba, ashararai ba za su mutu ba. Fa yataharajuna fiya taharujal umuri alaihim, ta yataharajuna nan sun saɓani, yataharajuna za su dinga ya fada, su kawure da fada. Yataharajuna haka suka ce za su dinga jima'i kamar yadda raƙuma jakuna suke ba jin kunya a gaban kowa da kowa. To fa alaihim taqumu sa'atu, waɗannan su ne shirarul khalqi, akan su Allah zai ce a busa ƙaho. To wannan shine ƙarshen asharadu, ana busa ƙaho to alƙiyama ta fara. An busa ƙaho to kiyama ta fara, an shiga cikin alƙiyama. Amin ya rabbi.
Mu'tazila sun ce sun yi musun alkiyama da waɗannan asharatu. To kamar da na faɗa, ba lokaci da za mu kawo waɗancan saɓane-saɓane ne. Akwai masu Musa su Mu'tazila da wasu daga Zahiriya. Naqatu Salihu da aka faɗa, a taguwa mai fitowa, ce waccan ce ta Salihu alayhi salam. Ya juju ma juju wasu mutane ne da suka wuce. Na kan wasu ma suna cewa turawa ne, wannan bai kamata ba. Dukhanu ce wani fari ne, wannan duk ba gaskiya ba ne. Yadda annabi faɗa haka magana take, ba tawili. Suna cewa a cikin Alƙur'ani Allah na ta ƙajja a sharaɗuwa, da haka ta wuce. Daga hujjarsu ayoyi da yawa Alƙur'ani suna cewa bagtatan za a alƙiyama, ba announce, babu faɗakarwa. A ji da kyau. Misali, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa saqulat fis samawati wal ardi la tatikum illa. Ai bagtatan aka ce, ya za a taska wadda inda za ta zo da alamomi ba za a ce bagtatan ba. Al-Anbiya wa ayata 40, bal tatihim bagtatan fatabatahum fala taduna radda wa lahum yunzarun bal ta'tihim bagtatan. Za ta zo katsan, inda alamomi ba za a ci katsan ba. A Hajji 55, wala yazal allazina kafaru fi miryatin min wa tatati musa'atu bagtatan aw ya'tihum azabu yawmin aqim. Nan ma an ce ga sifarta bagtatan. A Zukhrufu 66, hal yanzuruna illa sa'ata an tatihum bagtatan wa hum la yash'urun. Suka ce kuma gashi babban dalilin su na cewa babu wata alama, kawai yin ta za a yi. Ai ga annabi idan ya ga guguwa sai ce ko guguwa ta taso ko a zauba'a rana ta yi husufi, sai a ga yara zana, yakan ce yana tsoron ta zama alkiyama ce. To ina alamomin? Inda da waɗannan zai ce zai jira su tukun. A je ba cewa ƙwarai ka ce ƙwarai ka tafi can fa kenan. Amma a gurguje saboda ba lokaci, na kalla abin faɗin sa ya ce kawai mu masa shan ruwan dankwai, duk ƙyale su guri guda. Ai hadisi ya zo da yake bayanin ma'anar wannan sahihi: wallazi nafsu Muhammadin bi la taqumanna sa'a wa kan nashara ar-rajulani thawban bainahuma la yatabayani wa la yadwiyani, zuwa ƙarshen hadisi. Alƙiyama za ta tashi ko hana harkarsa. Kowa yana harkarsa. Mutum ya baza yadi yana ciniki, ya ce to ba za a gama cinikin ba ko ba za a kai ganin ke shi ba. To duk wannan inda sun kalla ba Musa wa za su yi ba, tabbatarwa za su. Ai hadisin da yake faɗa, al-ashradu kharazatun manzuma fi silkin fa in yaqda'u silku yatba'u ba'daha ba'dan. Alamomin ya ce kwandagai ne a jikin zare kamar shirin carbi, in ya tsinke daga nan ɗaya ya fita to sauran biyuwa za su ai haka za su tora ta shi yasa an yaga guguwa sai hankalinsa ya tashi, ta yiwu an buɗe ne za a fara, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, har kuma a rufe. In rana ta du sai hankalinsa ya tashi saboda tunanin zai iya yi wa magana ce ta zo. A kaga ba rigima. Fara wata annabi yake tsautarwa cewa ga ta yiwu ita ce wannan, kuma baya hana sauran su biyo baya. Haka ne? Eh, akwai ta tana ciki. Ai na ce muku akwai alamomi da yawa. Saukan Mahadi akwai ta tana ciki, suna da yawa a sharaɗ ɗin. To da haka dai jama'a gurguje. To muna da mai karɓar wurdi, ina yake? Kai ne, ya sunan? Muhammad Gwani Mustapha, masha Allah. Ga gwani jama'a da ya zo tun daga Yobe don ya karɓi wurdi. Allah ta'ala ya ƙaro mana irinka da yawa, kuma ya samu cikin sirrin hailala, ya samun shiga sa'a. Ga yau mun yi bayanin tashin alkiyama, sharuɗanta, ai ba mu gama ba, shimfiɗa muka yi. Yanzu wannan Asharatu ne, ya kuma alƙiyama za ta zama bayani ne mai zaman kansa. Ai magana muka yanzu kan imani da alƙiyama, sai na ce muku yana daga imani da ita imani da alamominta. Alamominta nan manyan guda 10 ne. Mahdi yana ciki, amma na ga muku akwai sama da 50 kuma. To yanzu muka tsaya yin wannan karatuttukan, hadisi ɗaya na ɗauka, amma akwai hadisi sama da 100 da yake bayanin alamomi, sannan kuma yaya ita alƙiyama kanta ita kuma ya take, shi ba kuma wani karatu ne, amma dai ana son kai imani da ita. To farkon imani, imani da alamominta kafinta. To don haka mun gode Allah, gashi mun karatu mai tada hankali mai kashe gaji ba kabara, kowa ya shiga taitayinsa. Yau yan salafiya sai su zuba ruwa a ƙasa su shayo ba kowaye ba, kaji yan kowaye an yi ciro. Yau yaƙi ya ci matan libu da kaji shuru kake yi, babu kowaye. Saboda to amma alhamdulillah mai daɗin gashi yanzu za mu rufe karatun da ba da hailala. To ai mutun da hailala na nan ba ma tsoron duk wannan abubuwa. In dai muka samu hailala na gaba shikenan. Hailala na gaba, waɗannan abubuwan duk abin wasa ne. Da haka aka kama ta saboda wannan girman al'amuran. Da haka Allah ce inna zalzalatat sa'ati shay'un azim. Ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'a shay'un azim. Ya ku jama'a ku ta kanku inji Allah. Girgizar kiyama ba ƙaramin abu ba ne. Kaga aka kama la ilaha illallah ita kadai ce inda duk ta sa gaba, in fitina ce zai ta zama nutsuwa, tashin hankali ya zama biki, musiba ta zama rahama, wuta ta zama aljanna. In hailala na gaba shikenan. Masu abuwa da wannan matsalar waɗanda ba su kama hailala ba ne, ko kuma wanda su kama ba da ikhlasi ba, dan kama ta sai mukhlisina lahu dina. Malam Gwani rufa ido, Malam Muhammadu, to mahaifinka ne Gwani, Gwani, Gwani Mustafa, to zan maka talqini, ka rufe idanka kamar da manzo Allah ya umarni, ka ji ni, ni ma ina rufe da nawa, ka faɗa in ji ka, to an buɗe maka sirrin hailala. Bi iznillah duk wannan abu da kake ji an faɗa yanzu, in ka kama ta da ihlasi, to ka koma da awatul gausi zaka ga an faɗa maka ba kai. Wal faza'ul akbaru la yarahu man intama yawman ilahi ma'u. Yawmul faza'il akbari, wannan duka in an kama ya lala da ikhlasi, khalas khalas. Arfa ido, Arfa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To abu da ido, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah karaya mu akan wannan tsarkar kalma, karaya mu a cikinta, karaya mu akanta, ka karɓe mu akanta, ka tashe mu cikin cetanta, ka bulbule mu da sirrinta, kai mana katanga ƙarfe da ita saboda girmanta. Allah mun gode da ka haɗa mu da ita, kakka raba mu da ita. La ilaha illallah. Wannan hailala ina yin ta muna tawassuli ne da hailala. Dama gashi an ce Ashabul Kahfi man dujal ya zo aka karanta suna, aka karanta ayar su, babu magana, an maka kube. To za mu yi tawassuli da hailala duk wannan tsarmakatan manyan da ƙananan.
Allah ya sanya mu cikin hijabi ya zama ba mu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. مليئة تكرار والتسني. من لا تقبلي عند الوداع عني. إله إلا رفيعة الأقدار والتجني. لي لا تبعدي يوم الوداع مني. إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. صلوات الله وسلام الله على محمد صلى الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah mun kai amana kanmu, wadi'atu inda Allah yu'addiha ilaina yawmal qiyamah. Karaya mu akan hailalla, karɓe mu akan cika, karɓe mu saboda girman ma'aiki. Marasa lafiya ka ba su lafiya. To masu ba mu kwamitinmu na shari'a, muna nufin lauyoyi, sun ce a karanta takaddar dan ajimi a ciki ya shiga cikin kunni. Mutane sun shaida ba su san me a takaddar ba. To saboda haka tashi karanta ta, saboda mun kun san kullum muna wakkala al'amura ga masanansa. To ta kila akwai nasu tsatsibar a yin hakan.
Takardar yarjejeniyar sayar da gona ta.
A'a, wannan ai Ta sayarwa daban ko?
Na'am. Eh.
Amma wannan ai ta kyauta ce. Ko?
Na'am. Ni Alhaji Uba Maidile Zakariya'u na mallakawa Malam Sheikh Abdul Jabbar. Na'am. Filina da ke ƙaramar hukumar Kumbotso Local Government fi sabilillahi a gaban shaidu kamar haka. Akwai Abdu Uba Mai Dile, Bello Uba Mai Dile, Nasir Uba Mai Dile, Malam Usman Nuhu. Sai shaidu na to wannan shine shaidun mallakawa. Akwai Awali Mai Salati Tukuntawa, akwai Malam Musa Alaramma, akwai Malam Tijjani, Malam Babba, akwai Malam Inusa Mai Gida.
To alhamdulillah. To sai dai a takaddan dan yi gyara sai ku shigar da fatan Malam Uba ka yadda da shi. Na mallakawa Abdul Jabbar guri na yayi masallaci, saboda kada a zaci mallakawa ce aka yi mun tawa, a'a mallaka mun aka yi ta in yi masallaci. A shigar da wannan a ciki. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin wa qina bis salihin. Akwai yan uwa da suke wasiya da bukatu mun sa su a ciki, Allah biya musu.
Akwai marasa lafiya mun sa su, Allah ka ba su sauƙi. Akwai mamata mun sa su, Allah ka ba su lafiya. Halin da ƙasa take ciki da jihar mu da ƙasar mu duka, Allah ka yayi, kawo mana ɗauki, ka kawo mana yayewa saboda girman ma'aiki. Allahumma rabbana bi rahmatika ummana. Na'am. To muna maraba, akwai bakin mu na Abeokuta da suka ziyarce mu, Allah ya saka musu da alkhairi, yadda suka zo mana lafiya ya mai da su lafiya. Bakon mu na Yobe yadda ya zo lafiya, Allah ka mai da shi lafiya. Waɗanda ma ba mu sani ba, Allah ka sani, ka mai da su lafiya, ka ba mu da mu da su ladan wannan aiki na alkhairi saboda girman ma'aikinka sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.